أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفينا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shiyanai da ainihin malamai da sharifai al'umma annabi baki ɗaya, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A bayan haka yan uwa, yau a gurguje na zo mana da wasu suruka muhimmai. A farko akwai wato a sirrin lukudi mai matuƙar ƙarfi, ko in ce mai matuƙar girma wajen cimma duk wani muradi da samun kuɗaɗe kulli yaumin fi kulli sa'ati insha Allahu ta'ala. Sai kuma sirri na biyu, sirri ne wanda ya shafi wato sirrin laɗifu sau adadin kwanakin hijiran fiyayyen halitta zuwa wannan shekara da muka shiga na 1446. Sai kuma sirri na uku da za mu bayar shine sirrin istikara, wanda ‘yan uwa da dama suna tambaya, musamman masu harkoki da ya shafi game haka, suke neman wanne za su haɗa da wanne su ci. Ni gaskiya ba na yi, to amma akwai sirrukan kamar yadda aka sani a harkoki da ya shafi almajiranta, shine na kawo mana, na zaɓo wanda yake yi, wanda duk wanda ya ce ya yi insha Allahu ta'ala na kawo. Sai sirri na huɗu, wato sirri ne da ya shafi tara jama'a da kuma wato a wajen kasuwa da kuma samun alkhairi a wajen su. Wannan sirri yana yi sosai insha Allahu ta'ala, sai dai in ba a aikata shi kamar yadda muka yi bayani ba. Sai kuma wato sirri na uku, na huɗu kenan zan ce, shine sirrin, shi ma sirri ne na laɗifu da wani kaifiya na laɗifu kenan tare da rauhanin shi. Sai kuma na biyar, sirri ne na wato Fathul kulli aƙadin insha Allahu ta'ala, wato buɗe duk wani abubuwa da aka kulle na alkhairai ko na sihirai da aka yi, insha Allah aka yi wannan shi ma yana warwarewa. Sai kuma wato na shida shine saƙo mai mahimmanci zan ce a ciki, sirri ne ko kuma in ce bayani ne akan bincike da aka yi da ya shafi abin da yake faruwa a arewacin mu na nan Najeriya, da ta'addanci yayi yawa, zalunci yayi yawa, koma baya yayi yawa a ciki. A iya bincike da aka yi aka gano wasu daga ciki da kuma hanyoyin da za a bi a magance su. To don haka in yau ne farkon zuwanka wannan channel mai tarin albarka na Taskar Asirai Malam TV, a danna mana alamar subscribing sannan a danna ƙararrawar sanarwa. So duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai, a yi liking, a yi sharing wa ‘yan uwa, wato almajirai baki ɗaya ko in ce al'umma baki ɗaya. Don musamman saƙo na ƙarshen nan, a bayanin yana da kyau duk inda hali duk wani ma ɗan arewa ya saurara domin ya san matakin da matsalolin arewa ta kai da kuma yaya muke, sannan me ya kamata mu riƙe wajen mu ga Allah ya kawo mana sauƙi akan lamurori da yake damun mu na masifu a arewacin Najeriya. To za mu shiga bidiyon kai tsaye insha Allahu ta'ala. Yawwa ‘yan uwa, sirri na farko kamar yadda na yi bayani, sirri ne na lukudi mai girma wajen samun alkhairai da buɗewan harkoki da samun wato kuɗaɗe wanda a kulli yaumi cikin kowane lokaci insha Allahu ta'ala za na samun alkhairai. Abinda mutum zai tasarifin rayuwan shi ba zai fi ƙarfinsa ba, don jalabi ba ta kaɗan, musamman ma wannan babban sirri da aka fito da shi da kuma turaren aikinsa. To yana da muhimmanci duk wanda ya ɗauke shi to lallai zai tabbatar da ya yi gamo da babban dami insha Allahu ta'ala. To ‘yan uwa, a gurguje yadda sirrin yake, ana farko za a samu wannan turare da ake gani, wato na duhul ƙaruna, turaren ƙaruna kenan, ga hoton shi nan, irinsa ake samu don da irinsa ake yi. Sannan ana aikin ne ranan Laraba na wato farkon wata.
Ranar Laraba na farkon wata za a yi azumi da sharaɗin riyada. Na san 'yan uwa sun san sharaɗin riyada. To an yi wannan azumi da sharaɗin riyada, kuma fararen kaya ake sawa a wannan rana. Sannan wannan turare tun daga gun sahur a har lokacin da za ka sha ruwa ba a so ƙamshin wannan turare ya fita daga jikinka, wato kana ya zamana ƙamshin na tashi ko da yaushe a wannan lokaci. Bayan lokacin shan ruwa ya yi, bayan ka sha ruwa sai ka karanta ya wadudu, ya wadudu, ya wadudu 13,000, ya wadudu 13,000. Bayan ka wato kammala abin da ya shafi wurdin kenan, to ka gama aikin kenan. Sai kuma daga nan za ka lazumci ya wadudu 1111 kulli yaumi. Ko da rana za ka na yi, ko da safe, ko da yamma, amma kullum za ka yi wa 1111, kuma za ka na shafa wannan turare lokacin wurdi. To insha Allahu ta'ala za ka yi mamaki, wallahi za a yi mamaki sosai duk wanda ya wannan sirri na lukudi. Lukudi ne babba na samun kuɗi. Sai mu je ga sirri na biyu kenan insha Allahu ta'ala. Yawwa ‘yan uwa, sirri na biyu sirri ne kamar yadda na yi bayani, a wato laɗifu sau adadin kwanakin hijiriyyan fiyayyen halitta. Insha Allahu ta'ala zuwa wannan shekara. Don akwai shekaru na hijiriya da aka sani 1446, sannan akwai satuttuka, shi ma akwai adadinsa. Sai kuma akwai kwanaki, wato kwanakin hijiriyan fiyayyen halitta tun lokacin da ya hijira daga Makka zuwa Madina zuwa yau, a zuwa wannan shekara, afuwa, zuwa 1 ga Muharram kenan, kamawan wannan shekara. Ya tashi kwanaki 500,000 da 1,000 da 12,000, 512,000 da kwana 29 insha Allahu ta'ala. To wannan hatimi da ake gani an buga shi ne sau adadin kwanakin hijiran fiyayyen halitta zuwa wannan shekara na 2000, na 1400 da wato 46. To ga yanda ake amfani da hatimin, ana rubuta hatimin ƙafa ɗaya kullum a sha da niyyar samun wato luɗufi da jalabi cikin rayuwa. Bayan an sha sai a yi wurdin ya laɗifu ƙafa 129. To insha Allahu ta'ala za a yi mamaki sosai. Don sirrin mujarrabi ne, sai da na jarraba, na jarraba, na bayar, aka jajjarraba ma kafin na kawo shi kan wannan bidiyo da yanzu ‘yan uwa suke kallo. Sai mu je ga sirri na uku. Yawwa ‘yan uwa, sirri na uku kamar yadda na yi bayani a baya, sirri ne na istikara, abin da ya shafi wato ganin abun da ya wuce ko alkhairin abu ko kuma ganin abu kafin ya faru, ko kuma tsakanin wane da wacce wa ya kamata a wato a nema. Misali in ma'aurata ne, saurayi ne da budurwa, saurayi yake so ya yi istikara tsakanin shi da wacce akwai alkhairi ko babu, zai iya istikaran nan. A tsakanin wato abin da ya shafi mu'amala ne na wato harkan da ya shafi ko mu'amala na kuɗi ko wani abu daban ake neman a ga yaya lamarin zai kasance, shi ma ana yin istikara. Allah zai nuna ma abun kaman a farke a cikin bacci insha Allahu. Haka ga masu wanda suke yawan tambaya akan ya ake yin istikara da ya shafi a irin ‘yan ƙwallo, tsakanin wannan kulob da wannan kulob, a wannan team da wannan team nawa nawa za su tashi, ko kuma wannan ɗan wasa da wannan ɗan wasa nawa za su sha, ko ire-iren haka dai. Insha Allahu ta'ala duka za ka gani. Kuma gaskiya sai da aka jajjaraba aka ga yana yi, shi ma na kawo shi, ma'ana mujarrabi ne. A to yanda ake yi, farko za ka saya wani turare da ake ce mai turaren ‘yar sarki. Zan sa muku hoto za ku gan shi, sunan shi ‘yar sarki. In ka samu wannan turare, sai kuma wato a fara aiki. Yanda ake yi shi ne ana wato wannan katimi da ake kallo, A kan bidiyo da yanzu na ɗaura shi ake kallon wannan katimi, wato ana rubuta shi, wato ana rubuta shi ƙafa ɗaya a kaman takarda kenan, ana rubuta ƙafa ɗaya takarda, sai a ainihin wato shafa masa wannan turare. Kuma ya zamana lokacin da za a rubuta shi a ɗan zamana ana da tsarki a jiki, kuma akwai wato tufafi mai tsarki, gun kwanciyar da za a kwanta na tsarki. Bayan an rubuta tsakiyan hatimin, za a saka buƙatan da ake so a gani a ciki. To sai a shi ma a shashafa turare, sai a yi, in ya bushe a yi laya a sa a ƙarƙashin matashin kai, wato filo kenan. Sai kuma a shafa turaren a hannu da goshi da tufafin jikinka kenan. Sai kuma a wato karanta wannan aya, shine fakashafna anka giɗaka fa basaruka yawmal hadid, fakashafna anka giɗaka fa basaruka yawmal hadid, ƙafa 2207. Sannan sai a karanta summa inna alaina bayyanahu, summa inna alaina bayyanahu, ƙafa 820. Sai kuma a karanta ya kashafa ya ilu, ya kashafa ya ilu, ya kashafa ya ilu, ya kashafa ya ilu, ƙafa 3027. Bayan an kammala wannan wurdi, sai a roƙi Allah abin da ake so a gani a cikin barci, alkhairinsa ko rashin alkhairinsa, ko yiwuwan abun, ko abin da ya wuce, ko ya abu kaza ya kasance, duka sai a roƙi Allah a ciki. Sai kuma a kwanta bacci akan filon. In an kwanta, insha Allahu ta'ala, muddin bacci ya ɗauke ka, bi'iznillahi ta'ala za ka gani abin da yake wakana a cikin baccinka. Sannan wasu suna da nauyin abin da ya shafi aiki, kamar yadda na yi bayani, in an yi na farko ba a gani ba rana na farko, to daman layan na ƙasan filonka, washe gari ma sai ka zo ka gudanar da wa'innan auradai, sai ka wato ka roƙi Allah ganin abun, ka sake kwanciya. A rana biyu ma ba ka gani ba, ka gwada zuwa rana na uku, to in Allah ya yarda ba zai wuce rana uku za ka gani ba. Yawanci ma a ranar da aka yi, to a daren da aka kwanta aka yi mafarkin, aka kwanta, to a daren za a yi mafarkin a ga abun bi'iznillahi ta'ala. Wannan sirri kenan na uku. Za mu je ga sirri na huɗu. Yawwa ‘yan uwa, sirri na huɗu, kamar yadda muka yi bayani a baya, sirri ne da ya shafi wato sirrin tara jama'a na arziki da kuma dawwamansu a wurin bi'iznillahi ta'ala, ko mu'amala da mutane na arziki wanda za a dawwama ana yi ba tare da sun rabu da kai ba. Ga wannan sirrin, ‘yan uwa, kada a yi wasa da shi, mujarrabi ne, na bayar kuma na jarraba, na ba mutane sun jarraba. Ko da ma ba wurin kasuwa kake ba, harkar almajirci kake yi, kake neman dawwammamun mutane da za ana mu'amala na yau da kullum, ba za su rabu da kai ba, ba za su yanke ba, duk wani matsala in ya taso za kai za a zo a samu, to ka yi wannan ka gani insha Allahu ta'ala. Haka ma harkan kasuwanci, kowane harka kake ka yi, za ka yi mamaki, ya kasance kana yi. Kuma sirri ne mai matuƙar sauƙi. Ga bayaninsa nan insha Allahu. Ana rubuta wannan ayoyi na Alƙur'ani ƙafa bakwai bakwai. Ga shi nan, na farko, alhaƙatu malhaƙa wa ma adraka, iya bakin nan ƙafa bakwai. Sai kuma a karanta was-sama'i, sai kuma a rubuta was-sama'i wad-ɗariƙi wa ma adraka, bakin nan ƙafa bakwai. Sai kuma a rubuta inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka, shi ma ƙafa bakwai, iya bakin nan. Sannan kuma zai zama wato ayoyi huɗu ne ko? Alhaƙatu malhaƙa wa ma adraka, was sama'i wad ɗariƙi wa ma adraka, alƙari'atu malƙari'atu wa ma adraka, inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka. Su ayoyi huɗun nan ba za ka kai su ƙarshe ba, iya gun kan wa ma adraka za a tsaya, ƙafa bakwai bakwai. In an gama sai a wanke, idan aka wanke, wato sai a sha. Za a wanke a sha shi kullum da safe da kuma yamma. Bi ma'ana za ka yi rubutun da safe ka sha, da yamma ma za ka yi ka sha. Sannan in kuma ka zo fita, wato daga gida, in kai ɗan kasuwa ne kenan, za a je neman kuɗi wani wuri, to ga abin da za ka rubuta wanda shi ne makullinsa kuma tsarinsa. Shi ne za ka rubuta wal asri ƙafa bakwai, Suratul Quraishi ƙafa 7, sai kuma wato Suratul Falaki 7, sai kuma ka wanke shi ka yi wanka da shi kafin ka fita daga gidanka. To in dai kana yin haka, iya wannan ka riƙe kana yin haka, wallahi summa tallahi insha Allahu ta'ala za ka yi mamakin samun jama'a na arziki dawwamammu wanda za su dawwama har sai bayan baka raye. Wannan mujarrabi ne yan uwa, kada a yi wasa da shi. To shi ma nan za mu dakata, za mu je ga sirri wato na biyar a yan uwa, don kada bidiyon ya yi tsayi. Yawwa yan uwa, ga nan sirri na biyar, a sirri ne wato na Laɗifu. Mun san Laɗifu tana da sirruka mujarrabai manya, sai dai in baka taɓa baka yi ta'ammali da su ba. Don Laɗifu sirri ne wanda shi kawai rashin jini rashin tsagawa ne. To gashi na a gurguje sirrin Laɗifu na jalabin na samun arziki. Farko abin da ake, ana yin sallar nafila raka'a biyu bayan Fatiha. Raka'a na farko alam nashara, na biyu bayan Fatiha iza ja'a, bayan wato sallama sai a karanta Fatiha ƙafa ɗaya, sai istighfari 100, salatul fati 100. To sai kuma a karanta ya Laɗifu ya Laɗifu ya Laɗifu ya Laɗifu ya Laɗifu ƙafa 1121, 1121. Sannan kuma sai a karanta wannan ismullahi azim na Laɗifu, shine ya ɗai ya ɗaiɗamu fawashin, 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 shi ma ƙafa 1121. Sannan kuma sai a karanta wannan aya na Laɗifu, Allahu Laɗifu bi ibadihi yarzuqu man yasha wa qawiyul aziz, ƙafa 129. Shi haka ake yi, kuma kullum ake yi, mafi ƙaranci kwanaki 7 za ka yi kana yi. To lallai za a yi mamaki, wannan sirrin babban sirri ne gaskiya na Laɗifu. To anan za mu dakata, za mu je ga sirri na shida ne ko na biyar ne insha Allahu. Yawwa ‘yan uwa, a gurguje ga nan sirri na wato shida. Sirri ne insha Allahu ta'ala na wato kamar yadda na yi bayani a baya, na buɗe duk wani abun da aka kulle. Misali an kulle ma harkokin samun kuɗi, a duk abun da kai baya yiwuwa, to ka riƙe wannan sirri, zan ma bayanin sa yanzu insha Allahu ta'ala. A farko za ka rubuta wannan aya wa man yattaqillaha, bakin nan wa man yattaqillaha ƙafa 21, sai kuma ka rubuta ya Allahu 66. Sannan sai kuma ka sake rubuta ya ja'allahu makrajan wa yarzuquhu min haisu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allahi, ya bakin nan kenan, sai ƙafa 21, sai kuma ya Allahu 66, sai fa huwa hasbuhu inna Allaha ƙafa 21, sai ya Allahu 66, sai baligul amruhu qad ja'ala lahu ƙafa 21, sai ya Allahu 66, sai li kulli shay'in qadara ƙafa 21, sai Allahu 66. Kuma ranar Alhamis ake rubutawa. Bayan ka yi rubutun na farko, bayan ka yi rubutun ka sha, sai ka sake yin rubutun kuma ka yi wanka, sai kuma ka sake rubuta shi a takarda babba haka, ka yi laya ka sa ko a gun da kake zama ko gun da kake addu'o'i. Sannan wallahi wallahi in dai ka yi haka, ba fa za a maimaita shi kullum ba ne, a yanda na faɗan nan aka yi, to shi kenan. To za a yi mamaki duk wanda ya wannan abun, iya abun da ake yi kenan insha Allahu ta'ala. To shi ma a nan za mu dakata. Lallai wannan sirrin yan uwa kada a yi wasa da shi, domin duk wanda ya fa ko da menene aka kulle ma harkoki zai buɗe baki ɗaya, za ka samu fatahi da kariya da jalabi da ifɗali, abubuwa daban-daban zai yi maka insha Allahu ta'ala. To anan za mu dakata da sirrin.
Sai kuma mu je ga bayani da muka ce za mu yi na ƙarshe, wanda yana da kyau don Allah 'yan uwa a saurari bayanin da kyau da idon basira da kunnen basira. A yankunanmu na arewacin Najeriya akwai matsaloli da yawa, kuma matsalolin kowa ya san ina zai koma, to amma kasancewan an manta da gun da za a koma, sai ake ta neman ya za mu yi, wani mafita za a samu, ya za a yi, ina za a bi, wani lungu za a bi. Kuma mafitan ɗaya ne, ba wanda bai sani ba, shine komawa ga Allah. Komawa ga Allah, a koma gare shi da addu'o'i, saboda masifun da suke arewa na matsaloli ba sai na ambata ba, duk wanda yake ciki ya sani. Tun daga hawa wannan gwamnati abubuwa sun rincaɓe, matsaloli daban-daban sun samu, wasu abun ma kaman a mafarki, wasu abun ma kaman ma an faɗa ma ƙarya ne. To ‘yan uwa, a ji bayanin da kyau, kuma abun da za a kama na addu'a, ‘yan uwa, kada a ce don wane na yi ni ba zan yi ba, don malam wane na yi ni ba zan yi ba. Don Allah inda hali a haɗa mutane shiyya-shiyya su haɗu su yi wannan ayyuka daga zawiyoyinmu na Tijjanawa, daga abin da ya shafi ‘yan uwa Ƙadirawa da mutane musulmai dai ko a ina suke daban-daban, da ma waɗanda ba sa arewan, su taimaka mana da wannan addu'o'in domin kawo ƙarshen wannan matsaloli. Allah ya amshi addu'o'inmu baki ɗaya, don addu'an jama'a da yawa Allah ya fi karɓanta. Abin da za a yi shi ne aiki ne na Yasin ƙafa 41 ko kuma 82, 41 ko 82. Idan aka yi kuma za a samu zakaru a yayyanka a yi sadaka da niyyar masifun da yake faruwa da mu a wannan a arewacin Najeriya, Allah ya kawo mana ƙarshensa. Duk wanda yake da hannu a cikin wannan masifu, Allah ya mana maganinsa. In Allah da aka ɗau kwanaki ko watanni ana wannan abun, to za a samu sassauci sosai, kuma bi'iznillahi ta'ala za a ga wato a ɗauki na Ubangiji da gaggawa ya zo. Lalle ‘yan uwa kada a yi wasa. Bari zan ɗaura muku bidiyon ko in ce bayanin yanda matsalolin da yake faruwa da ma yanda ma arewan yanzu ta zama. Masha Allahu, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Ahlul Baiti, barka da wannan lokaci, fatan kana lafiya. To duk wanda na yi wa wannan ƙasa, Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya taimake mu. Tauraron gidan ɗaya mu ne. Domin nahisin tauraro ne, mu ne 'yan ƙasa ga muna. Nahisin tauraro ne, muna cikin ha'ula'i. Domin tauraron shida ne. Gashi nan kuma yi nahisiyar tafiya ma tafiyar 12. Kaga Allah kaɗai ya san lokacin da za mu fita. Gaskiya sai kuma abin da Allah ya nuna mana. To idan muka duba kuma halin da muke ciki ma, ina ma bakwan tauraron ma, abin da muke nema sauƙi muke nema, ina bakwan tauraron ma. Ka gani za mu ce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kaga nasara da kila ce, ba ma nasara ha ɓoye ma ba ta kwata-kwata, ba ma nasara da kila a ƙasa. Abin fa da muke nema kenan, sauƙi. To sannan sai mu duba to autadun ramli 1, 4, 7, 10. Mun sami ɗaya ƙabala kharija, biyu ɗariƙi, sai ɗariƙi a gidan huɗu, sai a gidan bakwai nan ma ɗariƙi, sai kuma gidan 10 sai muka samu kausaji. To wannan shine. Sannan sai mu duba mayilil autad, shine gidan biyu da gidan biyar da gidan takwas da gidan 10, 11. Me muka samu a gidan biyu? Mun samu sa'ili, gidan biyar kausaji, gidan takwas inkis, Gidan 11 rahika. To wannan ne kawai za mu ce eh, za a samu canji saboda rahikan nan tarin jayi waɗancan, saboda sa'idiya ce. Ita kaɗai ce sa'idiya 100% a cikinsu. Saboda haka kaga ya nuna cewa za a fita daga waccan matsala insha Allah, in Allah ya yarda. Kuma muna so mu ga matsalar ina ma take, mu duba doron ƙasa shidan ɗali'i, ai shida na doron ƙasa.
8 na doron ƙasa, 12 na doron ƙasa, 14 na doron ƙasa, mu ga waɗanne taurari ne suka zo na wani ɗali'i ne. Kaga da muka duba shidan doron ƙasa sai muka samu mai tauraron 15, nawan ɗali'i ne shi kuma tauraron 15. Kaga ya dawo gidan shida ne fa, kuma kishiyar shi ɗali'i ne. Ɗaya, biyu, uku, ka gani, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, goman ɗali'i ne. Goman ɗali'i ne. Shine mulkin mulki, shine mulkin da ake mana koko shugabanninmu su ne ga su nan a gidan shida. Yauwa, sannan to tafiyan nawa yau daga gidansa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tafiyar takwas. Kaga shi kansa mulkin namu yana cikin fargaba, yana cikin nahisanci. Gaba ɗaya mulkin da ake yi mana kawai mulkin kama karya ne, ƙwarai da gaske. Muka duba 8 na doron ƙasa, me muka samu? Inkis ne ya tsaya a gidansa. Muka duba 12 na doron ƙasa, me muka samu? 12 na doron ƙasa sa'ili ne, kuma 8 ɗin ɗali'i ne, shi ne ya zauna a gidan ya tafiya 16. Sannan muka duba sha hudun sha gidan 14, mai muka samu? Istima'i ne, shidan ɗali'i ne. Shidan ɗali'i ne. Kaga matsalar mu kenan. Ga yanayin ta tafiyar huɗu, insha Allah za mu rabu da wannan matsalar ƙwarai da gaske in Allah yadda. To sannan yaushe ne za mu rabu da matsalar? Za mu duba yaushe alkhairi zai zo mana mu rabu da wannan matsalar. 6 da 12 zai ba mu naƙiya, muddata shine 15, kwana 15 in Allah da nan gaba za a ji sassauci, daraja annabi da alƙur'ani. Kwana 15 daga yau insha Allah, daraja annabi da alƙur'ani, za a sami sauƙi ƙwarai da gaske in Allah ya yarda. Kuma an mun duba ɗaya, ai ga ma shugaban namu, shugabanci can a gidan 10. Shi shugaban ana gaya masa gaskiya, amma kuma yana da girman kai da tsauri da abin nan da tirjewa a kai. Domin ga can a gidan 10 ya yi tafiyar 10. Shi shugaban namu akwai masu bayi shawara, amma baya kallon su ƙwarai da gaske. Shi shugaba kenan, za mu ci kaman wannan shugaban ƙasa namu kenan. Insha Allah wannan dai matsalar, duba da mustaqabili shine mayalil autad, insha Allah za mu fita daga wannan matsalar. Duba da wannan kuma za mu iya kaiwa kwana 15 in Allah ya yarda. Muna ganin bayan kwana 15 sauƙi zai biyo baya, daraja annabi da alƙur'ani.
Yawwa, assalamu alaikum. Wallahi kuma ai iya duban da za mu yi kawai ma mu duba tauraron gidan ɗaya ya ishe mu ma masifa ma. Tauraron shida ya tafiya 12, a iya wannan ya isa abun nazari ƙwarai da gaske. Kuma ba maɗalubinsa kwata.
Kwata ƙasar. Idan kuma mun bi hanyar lamiri ma yana ma ina wannan ɗin ina yake? Kaga 18 zai bamu. To mun zubar da 12, gidan shida zai kai mu. Gidan shidan gashi nan ƙali ne a gidan shida, shine gamirin mu. To kaga ƙali tauraro ne mai kyau sa'idi. To idan muka je to kuma daga gidansa tafiyan nawa ya? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Tafiyar takwas ba. Har yanzu muna cikin fargaban nan da wannan wasifar, har yanzu muna cikin ta, tafiyar takwas. To kaga in mun yi addu'a za mu fita daga wannan matsalar, duba da ai tauraro ne mai kyau, sai dai nahisiya tafiya. Saboda haka addu'a za a yi, za mu fita daga wannan matsalar. Kuma mu mai da shi, mu yi yawo da shi muga ina zai ƙare. In mun yi yawo da shi dai a gidan dai ga nan mu mai da shi ɗariƙi, gidan ɗariƙi ne a gidansa, ɗariƙin mu mai da shi gidan biyar, kausaji ne, kausajin mu mai da shi gidansa, tauraron shida ne, mu mai da shi gidansa, kansa dai zai koma da mu. Saboda haka insha Allahu shine dai ƙarshen hukuncinmu, shine ƙarshen hukuncinmu. Za
Samu sauƙi ƙwarai da gaske, amma mu yi addu'a, mu yi addu'a. Tauraro tafiyar takwas yayi, kuma a kan lamiri ya ƙare, sannan kuma a ƙarshen ƙasa ma gashi can shi ne dai ƙali ne. Saboda haka za mu fita daga wannan matsalar darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan da kwana 15. Ina ma fatan alkhairi matsayina na ƙaramin almajiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ai albaita haka abin yake insha Allah. Saboda gaskiya an ba ta hanyar lamirin ba ne ban ga wani sauƙi sauƙi ba. Domin ka duba mayalil autad, ai ka haɗa ɗaya da biyar, ka haɗa biyu da biyar ka haife, ka haɗa takwas da 11 ka haife, gaba ɗaya fa abin da zai baka fa tauraron shidan zai baka, ɗali'in tauraro zai baka. Wallahi masifa, Allah da ya kiyaye kawai. Ba lallai dai wallahi addu'a ce kawai za ta ƙwace mu. To daɗinta sai ya zama da lamirin ya kama shidan, duk da gida ne an mara kyau, gidan ɗali'i ne, to amma kuma shi tauraro ne mai kyau, tauraro ne mai kyau. Kuma gashi Allah ya taimako ya danne waccan matsalar, ya danne sun haifar da ɗirki. Duk da dai shi kuma a wannan tafiyar ya yi tafiyar takwas ne. To hakan dole sai an yi addu'a, lallai abin zai tabbata. Kuma insha Allahu abin da za a yi shine, tunda ƙarshen ƙasan ma Allah ya taimako ai ƙali ne shi ma a ƙarshe, saboda haka yasin za a ɗauka, yasin za a ɗauka, za a ke karanta ta, ya zama sirrin huɗu za a ke yin ta, ko huɗu ko 44 ko 444 ko kuma damdam 4444, haka za a ke yin ta. Sannan sai a yanka kaza, kaza za a yanka diyi, sai a yanka kaza, ya danganta da yanayin ɗaukar da aka yi mata, ko a yanka kaji, amma mata dai za a samu. A kuma sami nono da sukari a yi sadaka da shi, insha Allah za a ga canji. Sannan kuma yana daga cikin abin dai da za a yi, saboda shi ɗalibin tauraron, sunan Allah da ya dace a ɗauka shine ya Karimu ya Allahu, ya Karimu ya Allahu. Za a ɗau adadin sunan Najeriya da adadin sunan shi shugaban ƙasar da kuma adadin sunan ƙasar da ta yaye mu. Ƙasar da ta yaye mu. Kware waɗannan guda ukun za a narke sunan, sai ake buga wannan ya Karimu ya Allahu adadinsu. Insha Allah ina ma fatan alkhairi, mu kwana lafiya.